Kaga Honorable Baffa yana kawo ci gaba. Abin da isa muke ta magana, muke ta kira, muke ta faɗa, Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi muna ɗaya daga cikin waɗanda mu za mu bi shi, za mu rufa masa baya. Duk abin da zai fito takara a Kano, wallahi mu muna tare da shi. Dan in ba dan shi ba, da tuni APC ta tabarbatse, ta yi bombing. Dan shi ne mutumin da ya tarkata 'yan jam'iyya ya riƙe su. Assalamu alaikum jama'ar Kano da jama'ar Najeriya baki ɗaya, musamman 'yan jam'iyya ta APC. Abin da yake tafe da ni wannan gidan rediyo mai albarka, abubuwa ne da yawa da na zo in faɗa masu kyau. Musamman yanzu haka tahowa ta wannan gidan rediyo, daga gidan Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi nake, inda ya sauke alkhairi rigijib, ya sauke wa 'yan jam'iyya alkhairi kala-kala, banda 'yan sola da aka zo aka koya musu, su ba har sun koya ma waɗansu. Kaga Honorable Baffa yana kawo ci gaba. Abin da isa muke ta magana, muke ta kira, muke ta faɗa, Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi muna ɗaya daga cikin waɗanda mu za mu bi shi, za mu rufa masa baya. Duk abin da zai fito takara a Kano, wallahi mu muna tare da shi. Dan in ba dan shi ba, da tuni APC ta tabarbatse, ta yi bombing. Dan shi ne mutumin da ya tarkata 'yan jam'iyya ya riƙe su.
Amma Hajiya Rahama, ba za a ce ko kin sauya sheƙa ba ne ba, da ganin an san ki a gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma yanzu aja kina zancen.
Wannan gaskiya ne, Rahama Dotudo 'yar gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ce, amma ka san shi yanayi na siyasa, idan ya juya ya juyo. Ai har yanzu Rahama Dotudo 'yar gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ce, amma mu duk mutumin da izo yi abin alkhairi, yayi abin arziki, za mu faɗa, kamar yadda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yayi abin arziki a lokacinsa. Na zo wannan gidan rediyo mai albarka, ai na yi magana, na ce zan zo in fasa kwai. Aka yi ta bi, aka yi ta bi, doki doki zo ki fasa kwan da kika ce akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wanda zan fasa akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mutane sun manta lokacin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna aka ringa kai mu hall hall muna cin kaji, aka ba kowa wajen miliyan 4 har da wani abu akan gidajen kaji, 44 local government, ƙauye da birni, sai da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya bayar da wannan abin. Wannan shine irin daga cikin bama-baman da zan fasa. Sannan Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi, yanzu daga gurin taron sa a gidansa, akwai babban hadimin gidansa, ana ce masa Baffa Mada, ya ce ai wani akwati da za a ringa saka ƙorafe-ƙorafe da abubuwan da ake so mai girma Honorable Baffa ya yi. Ina goyon baya wannan shawara da shi Baffa Mada ya kawo. Allah ya saka masa da alkhairi, don wasu suna da abin da za su ce, amma har yanzu ba a taimaka musu ba, su da yadda za a yi su tunkara su faɗa. Amma wannan shawara da Baffa Mada ya kawo Honorable Baffa Ɗan Agundi ya yi daidai. Ina ƙara yaba wa Baffan, ba zan taɓa daina yaba Baffa Babba Ɗan Agundi ba, dan ya san halacci, ya san abin arziki, dan da kansa ya shiga gidan rediyo. Ina son ƙara tabbatarwa da al'umman jihar Kano, wannan naira miliyan 10 da Honorable Ja'oji ya bayar a yanzu yanzun nan a gidan Baffa, ya fasa ta ika kowa hannun ainin ya gani, aka kacaccala ta wannan miliyan 10 aka ba kowa. Ai kafin zuwa wannan miliyan 10, biliyoyin kuɗi ma dama ana zuwa a sauke shi a raba. Sako yana zuwa, duk wanda ika alheri, dama Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi sai ya miƙa shi hannun kowa. Saboda haka mu muna alfahari, muna jinjina. Duk saƙon da aka ba Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi, annan yake ba da shi, annan yake rabar da shi, annan yake ba al'umma. Saboda haka Honorable Baffa, Allah ya saka maka da alkhairi. Mu muna nan a APC, muna nan Asiwaju, sai kayi takwas ba ya ba. Ya ce yana godewa Honorable Engineer Sagiru Ƙoƙi saboda wani halacci da ya taɓa yi masa. Dama don haka ake ta oyoyo, ake ta murna, saboda Honorable Engineer Sagiru Ƙoƙi mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, mutum ne wanda ake alfahari da shi Kano da Abuja, don ya san darajar mutane. Haka muke jinjina wa Abba Bichi. Abba Bichi, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa Hajiya lafiya. Abubuwan da kake yi kar ka daina, mu ba za mu fasa yaba wa kowa ba a cikin jam'iyyar APC.
Yanzu Hajiya Rahama, a ce to yanzu gashi kina zancen cewa duk kujerar da Baffa Babba Ɗan Agundi ya fito neman takarar 2027 kuna tare da shi. In kuma mai gidanki kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya fito takarar gwamna, za ki zaɓa kenan?
Zan zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ai na san takarar da za su fito da Honorable Baffa kila ba iri ɗaya ba ce. In ko iri ɗaya ce, Allah i ba mai rabo sa'a. Ai na zo gidan rediyon nan na faɗa, Allah kaɗai ya san waye gwamna. Ai mai girma Sanata Barau ya cancanci ya zama gwamna, haka ya ci Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, haka mai girma Sanata Barau Maliya Azin na faɗe shi, haka shi Murtala Sule Garo, Galadiman Garo ya cancanta.
Sun cancanta su fito. Haka mai girma Abba Bichi, haka shi kanshi Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi ya cancanta ya fito ya zo ya zame mana gwamnan jihar Kano. Ai abin rabo ne daga Allah.
To ba su ce kin ki tsare kafa ki guri ɗaya?
Wallahi babu wannan maganar. Ni duk abin da Rahama Door to Door take, tana yi ne don Allah, kuma ina alfahari da taimakon da ake wa 'yan siyasa na ƙasa. Ni da in dai za a taimaki 'yan dangwale, sako zai ringa zuwa hannun 'yan dangwale. To ita fa Rahama Door to Door tana cikin farin ciki. Don haka ina kira ƙaramar hukuma ta Nasarawa, a zo a yi 'yan gyare-gyaren da ya kamata a yi, musamman mata, ku zo mu haɗa kanmu.